Ku ce wai kuna neman a kawo ni one time. Duk wanda ya kawo ni one time, ai ƙwarin jiran ɗiga ku dan billahi abin ina fitowa sai Lagos. Kuna finjire ni Lagos ne. Dan an samu ma ya natsu. Kai. Yau an mun kira ya fi 90. Gorgeous yi. Hisba ana neman ki kaza kaza kaza, ce ni me nayi? Akwai wanda na zaga ne, akwai wanda na kashe ne? Ko kuma akwai wanda ya ga mun, ko ina da sadakin wani a kaina ne? Ban da sadakin kowa a kaina. Kar ku manta malam, aikin Allah kuke yi. Aikin Allah kuke, to ku je ku da aikin Allah ku. Ni in kama ni ai ba ni in kama ni ai ban ga ni in kama ni kun ci, ni in kama ni fa cuta ta ga ku ci zarafi na. Cin zarafi ne. Tunda mutum bai komai ba. Abu guda ne, wani cikin ku ya aure ni, in kuma ba mai iya aure na cikin ku, to a samu a bani wasu 'yan miliyan 20 in buɗe shago in samu sana'a yi. Sai a daina oda ta. Duk wanda ya kira ne ya oda ta, ban ce mishi a kaga Hisba sun bani miliyan 20, sun ce in daina short time. Shikenan. Sassa tusan liman. Kuna bani miliyan 20 na buɗe shago na samu sana'a yi. Billahi abin na ba short time. An bar duri bifi, an daina oda ta. Ko kira na kai ban ce maka kai da Allah dakata mun. Hisba sun bani miliyan 20, an daina oda ta ni yanzu. Amma ba ko biyar kuma a sa nema na ba ci ba sha ba sutura. Aikin Allah aka ce guda ne, in ka ko matarka, in kana ci da mutum, kana shayar da mutum, kana mishi komai, ya ƙi ji, sai ka ɗauki hukunci a kai ne. To amma ba ko ɗaya. Ba ku san ci na, ba ku san sha na, ba ku san sutura ta, ba ku san komai nawa ba. A ce wai ana nema na wanted.
Ce kana nema na wanted, dan ta'adda ne ni? Wa ka ga na kashe? Wa ka ga na yanka? Wa ka ga na taɓa sacewa ko na kidnapping da zaka ce wai kana nema, wai kana dan Hisba ma baka ce ka sa ni wanted da sauransu? Ku za a iya Sakwatan ku yi abubuwan ku, ni ba dan Sakwata bane. Ku tsaya can ku yi abubuwan ku. Ni inda nake ban ma san ku, ban san menene Hisba ba. Can ku yi abubuwan ku, in trending kuke nema to kun yi na kwana ɗaya, kwana biyu. Ni ba dan ta'adda ba, ni ban ce kai kai rayuwarka ba, ni ban hana ka komai ba. Iyakaci Sharukan na ga yana rungume mace inda ni ma na rungume na yi posting, shi ma kuɗi ma ni nake sawa in sai kaset ɗin shi ma ni in kalla. To menene dan laifi dan nayi? Ko kuma in kalla Naira Marley da sauransu da Davido da sauransu, su Asake, duk 'yan Najeriya mu ne suna waka suna rungume mace. Kwanan nan ma aka gayyaci Davido concert a Kano na wani birthday, kuma ya je lafiya lau. Ba ku ce kuna neman Davido ba da sauransu duka. To ku yi rayuwarku. Ni ba dan ta'adda ba ne, ni ba dan kidnapper ba, ni ba ɓarawo ba, ni ba macuci ba, ni ba bashin wannan ci ba. To da Allah ku yi rayuwarku, wa kowa ya rayuwar shi. Yawwa, ni entertainment nake yi, nake nishaɗi na, kuma is normal entertainment. Na rungume mace is normal entertainment ne. Kuna wani da sauran hayya hayya.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Sumayya Sani wato Gorgeous. Ni ina tashi bacci daga gida sai na ji ana ta kira na ana ce min Gorgeous, shiga Facebook, shiga Facebook ki ga me ke trending, wai Hisba na neman ki ke da wai America 110. Kai, Gorgeous ta ƙara capacity, 110 ake nema na a sai da ku. An ce duk wanda ya kawo ni za a bashi 500,000. Kun ga da Allah a taimaka a bani 500,000 in ni in kawo kaina. Kakko wani damuwa, wallahi zan kawo kaina. Ni da ba sata na yi ba, ba maita na yi ba, wani na kashe ba. TikTok nake yi a ce ana nema na wanted. A TikTok ɗin ma ba baɗala nake yi ba. Kwana biyu ma na ɗan natsu. Post ina nake yi ni kaɗai. To kun ga an ce ana nema na. Dan girman Allah a taimaka a turo min 500,000 in nan in kawo kaina. A ba wani ya kawo wani, gane ni kaina ina nema. A taimaka a bani 500,000 in kawo kaina. Ku ce kuna nema na. Wallahi tallahi bai niyyar posting ba. Gaba ɗaya TikTok ɗin ma in kun duba yau kusan 3 days ko 4 days ban yi posting ba. Ya ɗan fita raina ma kwana biyu ba san ma me yasa ba. To amma yau kun ya mutso ni. An ya mutso ni tun da safe an mun kira ya fi 90. Kira na ake Hisba na neman ki Gorgeous. In biki dawo Sokoto ki sake ki dawo Sokoto. Ce ai ina Sokoto. Ga ina cikin gida kwance, kun gani? Ina cikin gida. Ina Sokoto. Ina gida wallahi ina Sokoto. Ba ku sani ba. Ina gida Sokoto. Kawai dai kwana biyu ne ba wanda ya oda ta hotel. Shi yasa ba wani da hotel ba. An ce mun jiya ma fa shiga kuna ba. Wallahi kwana biyu ne. Kwana biyu ne ba a oda ta bane shi yasa abban shiga hotel ba. Amma wallahi ina Sokoto. Ina gidan mu kun gani? Ina gida zaune kun gani? Kun gani? Ina gida zaune. Ina gida zaune, kwana biyu ne kawai dai ba wanda ya oda ta, ba ya oda ta bane shi yasa ban je hotel ba. Ko wankan sallah ma ban yi ba, ina jiran a oda ta sai in ɗauki kayan sallah na in je can In yi hotunan sallah a mun kwalliya. To don girman Allah, tunda kun ga kuna nema na, kun za ku ba 500,000, to ku bani 500,000 in kawo kaina.
To, inda dai na tashi daga bacci yanzu na ce to bari zan yi magana. Na tashi kuma mun sharin mutum sun fi 50. Wai Hizbar Sokoto tana nema na. Ni ina ruwana da Sokoto? Me ya haɗi ni da Sokoto? Ina ruwana da Sokoto? Na farko kenan. Sannan na biyu, ni kaɗai ne ke rungumar mace a TikTok? Ni kaɗai kuke gani a TikTok nake rungumar mace? Sannan na uku, ni ma haifa ta aka yi na taso na ga ana rungumar mata. Ina kallon India, Mr. India, Shah Rukh Khan, Salman Khan, a sake duk musulmai ne, su ne Ramali. Duk a waƙoƙin suna rungumar mata, suna shan giya. Su na gani ni ma nake rungumewa. To menene laifi a ciki? Me laifi a ciki dan na rungume mace? Duk yarinyar da kaga na rungume tana so ne, su suka zo duniya suna so rungume su ne. Me laifi dan na yi bidiyo na rungume mace? Me laifi a ciki? Abubuwan da suke a arewa har da za ku dinga turo mu wanted ana nema na a Sokoto ko Zamfara, ba ku kama Bello Turji a Sokoto ba? Sa'adu Aliyar ne ko mai sunansu ne, yan ta'addan nan da suke kashe mutane. Ni wa na kashe? Wa na yanka? Wa na satan muku kuɗi? Ba wanda na taɓa ba. Ba wanda na ce kai ya sallah, ba wanda na ce kai ya azumi, ba wanda na ce kai ya rayuwar shi. Ni na yi rungun mace ne, macen nan da nake rungumewa duk a gidajen mu Hausawa ba inda ba a kallon Zee World, Zee Aflam, ana rungun mace. Ana kallon Najeriya fim duk ana rungun mata. A cire ma Najeriya fim, musulman mu, Salman Khan musulmi ne, Shah Rukh Khan musulmi ne, a sake duk musulmai ne mu. A Hausawan namu ma a TikTok ba ni kaɗai nake rungun mace ba. Saboda ni Bahaushe ne, dan na rungun mace sai ku zo ku samun ido, ku samun karan tsana. To kowa ya rayuwarsa. Ni ba na shiga harkar mutane. Mata kuma da nake rungumewa su suke so rungume su, kuma ni ma Shah Rukh Khan na gani da Salman Khan suna rungumewa, kuma muna kallo. Akwai fassarar Hausa India Hausa Algaita Dub Studio, akwai Sultan masu rubuta fassara, duk ina kallon su. Kuma duk fim ɗin da na kalla in aka yi waƙa sai na ga an mace ta zo da gudu ta rungume namiji. To sai me nawa ya zama ɗaya? Me yasa kuka bari ake sissai da fina-finan ma to a arewa? In dai haka ne ku ce a daina sai da kai TV ma, a daina sai da TV, a daina kallon Indian film gaba ɗaya a arewa. Amma duk kasuwar da ka je ana sai da fina-finai cassette, sai kaga in fim ɗin Shah Rukh Khan, kuma kowane fim ɗin Shah Rukh Khan sai kaga ana runguma mata. Me yasa ba ku hana sai da fim ba? Kuka ba mu muke kallon fim ɗin Shah Rukh Khan? Tunda kuka bari muke kallo na Shah Rukh Khan, na ga kuma yana rungu mace a suka Kal Ho Naa Ho da su Kuch Kuch Hota Hai daɗi yana rungu mata. To ni kuma dan ni ma na rungume, ku kuka bari muke kallo a cikin gidajenmu. Eh, ga TV na ni ma ina yanzu ma ina kallon Indian ne kuma ana rungume matan, kuma kowane gida ana kallo. Balle ka ce wani in na rungume na yi posting duniya na kallo. Shah Rukh Khan akwai inda ba a san shi ba, har Ka'aba Shah Rukh Khan yana zuwa ya taba, ya je haji, ya je umara, kuma in ya koma India ya je ci gaba da rungumar matan shi, kuma musulmi ne. Kuma muna kallon shi, muna promoting, da kuɗin mu muke sawa mu sai fim ɗin Shah Rukh Khan. To da Allah sunana da sunan Gorgeous ya fita a bakin ku, ku je ku yi har sunana da na Gorgeous ya fita a bakin ku, ku ƙyale yarinya ta rayuwarta, ku ƙyale nan ya rayuwarta, ba na shiga harkar kowa. Yawwa, Shah Rukh Khan na gani ina kallo, kuma mu da kanmu muke siya, da kuɗin mu muke siyan fim ɗin shi da Salman Khan muke kallo. So kuma kowa ya rayuwar shi, kuma kowa ya rayuwar shi. Wannan shine. Saboda haka ni in kuka matsa mun sai in je in canja wata shekan ma. Addinan nan ga su nan, sai in zaɓi wani addinin da na ga yana da sauƙi sauƙi in koma can ci gaba da rayuwata. In na koma can za ka isa ka zo ga gaya mu wata maganar banza da wofi ne. To kowa ya shiga taitayin shi. Yawwa, sannan mutane na ina yin ku fans ina, na ga fans ina masu yi na sosai. Eh, ku ci gaba da mun liking, ku ci gaba da bani support, ina jin daɗi. Ni ne a matsayina na Shah Rukh Khan ɗinku na ƙasa Hausa, ina gaishe da ku. Yawwa, Shah Rukh Khan yana rungume muna kallo, da kuɗin muke siyan kuɗi, da kuɗi muke cirewa aljihun mu Hausawa da Fulani, dukan mu munafukai ne, da kuɗin muke cirewa mu sai fim ɗin Shah Rukh Khan mu kalla a gidajen mu, da silima ga su nan duka ana kallo. To sai ni dan na rungume na yi posting sai ya zama matsala saboda ni Bahaushe ne. Bayan kuma mu muke siya. To ni me amfanin ma ka cire kuɗin ka ka siya fim ɗin Shah Rukh Khan yana rungume mata, kana jin daɗi, kana istimala'i, kana kallo? Ba gwara ni ka zo kyauta ka kalle ni ba ma, rage ma lokaci, da ka je ka biya kuɗi kai supporting ɗin wani ɗan wata ƙasa. Ni da ko sisi baka bani ba kai supporting ɗina ba. To ku ƙyale yarinyar nan Gorgeous ta sha iska, ta yi rayuwarta, ta ji daɗin rayuwarta. Yarinya ce mai capacity. Yawwa, ni ma ku ƙyale ni in yi rayuwata. Ku je can ku yi harkar ku.
Yauwa, in an yi magana sai ku da ana cewa wai Hizba aikin Allah suke, aikin Allah. Aikin Allah na kuke aikin Allah?
Da ban yi posting ba, bai yi wankan sallah ba, akwai wanda kiran ɗin in aiki Allah kuke fa wanda mai kiran da cewa Gorgeous, na ga biki wankan sallah, biki posting in sallah ba, lahiya, me ya faru? In ce kaza ne, bar da kayan sallah, ya turo mu in yi kayan sallan ko shine guda aikin Allah da fuke yi. Aikin Allah guda ne a samu wanda zai aure na yayi jihadi mana. In ka aure ni baka yi jihadi ba. Duk ga ƴan iska na a tuk alfan da za a kama wa feni. Ni wani yanzu iskanci nake yi. Da lokacin da ina cikin trend, ina iskanci na a da ba ku neme ni ba, sai yanzu. Yanzu ma iskanci nake a TikTok. Iyaka fa in aje wayata in yi haka. Allah ya kawo zamani kuma mun dawo. Shi fa ɗaya nake yi na hawa a gulde in soka. Kawai duk ɗan duri biyu nake cewa da shortan duk na daina cewa ma wa yanzu. Bidiyo na nake yi ni kaɗai nin. Wai amma wai ana nema na, ana nema na, ana nema na one time. Sai ka ce ta yi fata. Ban yi bari fuska ta ɗaya zaki ɗauka, ki ɗauka jikina, kin gaban da kaya. Kun ga ni ban yi fata ba, ni ban yi maita ba, ni ba an shi kuɗin kowa ba, a ce ana nema na for what reason? Me na yi? Aikin Allah kuke yi kuka ce. To kuma ni ai me haɗa ni da kama ni? Na ɗaya dai ba wani abu na yi ba. Kawai a ce an kama, ga wani dalili za a kama ni? A Najeriya ne kowa na da right ɗinka ne. Duk wanda ɗaukar maka na iskanci ba shi ya so ba.
Wallahi kam.
Sannan kuma ku ce menene za ku haɗa mutum, kowa da ƙaddarar shi, za ku haɗa mutum iskanci?
Ina.
Ba za ku hana mutum iskanci ba.
Sai sun jira.
Uwaye ne sun fi uwaye mu da yannan mu da ƴan uwan mu sun fi uban kowa jin zahin abin da muke yi. Ku ƴan uwa daga ina? Billahi azim uwayenka da nan sun fi uban kowa jin zafin abin da kuke yi. Ko fi kowa jin zafin abin da kuke yi ba?
Eh mana.
Ku daga ina kace ga zaka ji zafi? Dangin ka sun fi kowa jin zafin abin da kake yi. Balle kai wani ka ce kai ka ji zafi wai baka.